Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan mataki da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ɗauka na sauka daga matakin, ko kuma in ce matsayin babban kwamandan hukumar Hizba na jihar Kano, wato mataki ne wanda duk wani mai hankali zai so samu shi zuciya, zai ji bai ji daɗi ba. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala wato ya sanyaya zuciyar malam, ya haƙurtar da malam. Shakka babu, samun irin su malam a cikin al'umma shine alkhairinta, domin su suka tsayu da umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala da yake cewa: "Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf." Kuma wallahi azim, dole sai an tsaftace kowace jiha, ba ma jihar Kano ba. Matuƙar ana son fushin Allah kai ya sauka a cikin wannan al'umma, matuƙar ana son albarkatun Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya kawo mana ɗauki daga wannan wato al'amura da muke fama da shi. Batu na biyu, sai mai kira zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya mai girma gwamnan, maganganun da ka furta jiya, ka faɗe su da manufa ko baka faɗe su da manufa ba dai ga abin da suka haifar. Saboda haka muna kira da babban murya, mai girma gwamna ya janye waɗannan kalamai nasa, ya kuma ba da haƙuri, ya kuma ɗauki matakan da ya kamata ya rissina. Ya mai girma gwamna, in ka rissina, ba Malam Aminu Daurawa ka rissinawa ba, ba Hizba ka rissinawa ba, Allah da manzansa ka rissinawa. Kuma duk lokacin da ka rissina wa Allah da manzansa, babu abin da hakan zai ƙara maka in ba ɗaukaka da izza da kuma karama a rayuwarka ba. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka ikon gane kuskuren ka da kuma gyara wannan kuskure naka. Batu na uku, sai ga 'yan siyasa. Jan layi ga 'yan siyasa, tunda na ga sun samu wani fage sai su kuwa ake, tun daga manyan nasu har 'yan baradan nasu. Alhamdulillahi, wannan magana ana yin ta ne a garin Kano. Bahaushe yana cewa in maye ya manta, uwar ɗa ba za ta manta ba. Wato wayanda suke ƙoƙarin amfani da wannan daman don siyasantar da wannan al'amarin, ina tunanin Malam Aminu Daurawa har ya koma zuwa ga Allah, ba za a sake mishi cin mutunci da wulakanci da tozarci da wayancan mutanen suka yi masa ba. Kowa ya san irin maganganun da Ali Baba ya faɗa akan Malam Aminu Daurawa, akan kawai manufar siyasarsa, kuma kowa ya san waye Ali Baba. Ali Baba kamar mutum mutumi ne, maganganu 100 90 ba nashi ba ne. Saboda haka in magana ake ta rashin tarbiyya, dukkanku da masu mulkin da marasa mulkin, dukkanku ba ku da tarbiyya, illa man rahima rabbuka. In magana ake ta kishin addini, dukkanku ba ku da kishin addini, illa man rahima rabbuka. Saboda haka duk jirgin ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, haka kuke. Kan wani ya zo ya ce mana kishin addini kaza kaza, ku ja baki, ahalin abin su magana, magana ce ta addini. But magana na huɗu, wato batu akan za a gani 2027 menene menene. Wato ina da irin wayannan kurakuran, misali za mu dinga hukunta wayannan mutane, to ba wani dan siyasa da za mu yi mu'amala da shi, tunda babu wanda bai ci mutuncin addini ba, babu wanda bai tozarta addini ba, babu wanda bai tozarta al'umma ba. Sannan mu sani shi musulunci ba wai yana condemning mutum ba ne bisa wani kuskure da yi. In kai kuskure aka nusa shi ka kuskuren ka, ka ki amsan wannan kuskuren, ka ki gyara wannan kuskuren, to annan musulunci yake ba da matsaya akan ka. Amma ba wai kawai dan kayi kuskure ba a musulunci bai condemning ɗinka dan kayi kuskure. Shi fatan shi in kai kuskuren ka gane kuskuren, ka dawo akan wannan abun domin a gudu tare a tsira tare. Magana na huɗu, na biyar, ga masu mummunan jafa'i ga jihar Kano. Aka ji ai yanzu masifa ta tunkari jihar Kano, ai bala'i ya tunkari jihar Kano. Wallahi akwai wanda bai ki yau a girgizan ƙasa a jihar Kano ba, da uwarsa da ubansa da danginsa a garin mahaifarsa, kawai dan dai a ce wane ya gaza. Dan Allah ji wani duhun kai, kawai dan ka ga gazawan wane, ka yadda bala'i da masifa ya faɗawa mahaifarka da iyayenka da danginka da kowa naka. Da Allah mu hankalta, da Allah mu hankalta. Magana na ƙarshe da nake yi duk akan yaran nan, wato na faɗa na ƙara faɗa, yaran nan iyayensu sun cutar da mu, sun cutar da mu, an bashiri tun rani. Domin akan yi wa mutum nasiha ya ɗauka ne yayin da zuciyar shi take raye, ya san Allah, ya san manzansa. Da mu da yaran nan dukan mamakin juna muke yi. Mu muna mamakin ya za a yi mutum mai hankali ya abu kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza na rashin tarbiyya. Su kuma ba su gan shi a bakin komai ba. Yaro tun yana tsimman goyo, inda ya farka ya taso ya ga zagi da cin mutunci, ba ɗauki shi a bakin komai ba. Shi yasa yaran in suna zagi zaka ji abun ko tuntuɓan harshe ba sa yi. Da shi suka taso, ba sanin Allah, ba sanin musulunci ba. Kai, abin da suka sani ma na musulunci za ga duk Isra'iliya ne. Kake expecting kuma suka samu wannan makamin, ba irin abin da su display ba kenan. Iyayen sun cutar da mu.
Saboda haka ni kullum abin da ke cewa, mu kalli abin nan ta fuskoki da ya kamata, kuma kowa ka mu'amalce shi da yanda ya kamata. Akwai wanda za ka yi wa nasiha ya ɗauki nasiha. Me yasa? Saboda ya taso da wannan rayayyar zuciya. Allah da ya tunasarwa a cikin Alkur'ani sai ya ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun, qalbun hayyun ake magana, wanda ya taso da jin tsoron Allah da manzansa da sanin addini. Wanda bai sani ba ko ba da za a yi. Yau a ce tufafi sun ɓaci, ɗaya ya ɓaci da baƙin mai, ɗaya ya ɓaci da mai, ɗaya ya ɓaci da ƙasa, wurin wanke su sai ka musu applying different strategies. Zai yiwu a ce yanda ka wanke wanda ƙasa kawai ta shafa, haka za ka wanke wanda baƙin mai ya shafa ba. Ba zai taɓa fita ba, ba zai taɓa fita ba. Maganar kenan. Saboda haka ya kamata mu buɗe idanunmu. Kuma yaran nan, magana na ƙarshe da nake son yi, akwai magana da na yi kan cewa duk mu muke promoting ɗinsu, mu muke ingiza su. Waya ana ce mun waya duk masu bin su ai irin su ne. Ƙarya ne, na yadda marasa tarbiyya irin su sun fi yawa, amma wallahi azim na san mutanen da ake ganin su da kima da daraja a kafan nan ta sadarwa, sama da mutum 20 wanda suke bin su, kuma suna nan suna faɗa da su ɗin. Na san waɗanda ana ganin su da kima da daraja a society, wanda suna daga cikin wanda suke kuma bakin ai yaran nan kaza kaza kaza, suna bin su. Duk matsayin da yaran nan suka kai, mu muke kai su. That's the fact. Ka yadda ko kakka yadda, wannan kai matsalar ka ce, ko ka yadda ko ka yadda, amma gaskiyar magana kenan. Mu muke ingiza su, mu muke kai su abin da muka kai su. Kowa bai san yarsa ko kanwarsa ta yi wannan, amma za ka iya zigawa yar wani ko wani ko yare wani ko uwar wani ta lalace. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Allah ta'ala ya hutar, ya wato huce zuciyar malam, ya haƙurtar da shi. Su kuma gwamnatin jihar Kano, Allah ya ba su ikon wato gyara wannan kuskure da suka yi, su tuba, su ba wa al'umma haƙuri, kuma su ɗauki matakan gyara, kuma a ci gaba da tsaftace al'umma. Hizba ta ci gaba da aikinta, domin wannan shi ya tsayar da jihar Kano da ƙimarta da komai nata. Allah ta'ala ya datar da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. It has been a while ban taɓa fitowa na yin magana irin wannan ba. Saboda na koya abin da ake ce ma shiru. Ba kowane situation ba ne za ka gani yanzu ina magana a kai. Saboda ni ma ta kaina nake yi. Ita rayuwar nan yanzu kai ta kanka, ba wai a lahira ba. Nafsi nafsin nan da ake cewa ka yi ta a duniya ma tukunna. To za ka ga zuwa da kowa lafiya. Yauwa, sannan kuma idan baki ya ma ɗan adam yawa, za ka ga ko da mutumin arzikin za ka ga yana cewa yana zama wani abu na daban. Wani fa ko ce ma yayi Allah ya ma albarka, ba za ka taɓa ganin daidai ba. Ballantana wanda zai fito ya ce Allah ya tsine ma. Akwai masu kambun baka wanda an faɗa mana kambun baka gaskiya ne. Akwai su wanda idan mutum ya faɗa ma abu zai faru da kai. Akwai su. So da yawan wanda suke da shi ba san cewa suna da shi ba. Kun gane? Saboda haka duk abin da za ka yi, idan abu bai kai yin magana ba, kai shiru. Kun gane? Akwai abubuwan da ake yi bai kai extent ɗin da ya kamata mutum ya buɗe baki ya yi magana ba. Case ɗin Murja da Hisba, wannan abu ne wanda is contemplated ma ba za ka taɓa gane kanshi ba, saboda case ne wanda ya mutse. In ba za mu manta ba, an taɓa kama Murja, aka mata hukunci ita da wasu 'yan TikTok ɗin, aka hukunta su. Ba na manta ko sati ɗaya aka yanke mata ko sati 2 ne aka gama wannan. Murja ta dawo ta zama mutumiyar arziki. Kuma Murja, abin da nake son ki gane cewa yau in kika dawo kika shigo kike sa kamulallen ka, kike abubuwa na yabawa, wallahi mutane za su bi ki, saboda masoyan naki a jinin ki suke. Ba wai saboda wannan burbur ɗin ba yasa ake binki. Idan kika natsu ma za a bi ki. Kun fahimta? To Murja ta fito dai, ta dawo daidai, ta sake barkicewa. Dama mun san cewa shari'a ta Allah ce, mun sani. Dan na ga wasu sai mana wani kawo mana wani kisoshi suke yi na manzannin Allah, wanda kuma ya kamata ku sa shi a ma'aunin hankali, ku san da cewa mutanen yanzu akwai yawan ba kamar da ban da ƙarancin ilimi yawa. Yanzu mutum idan ka ga jahili, to shi ya ga dama ya zama jahili, saboda akwai makarantun islamiyya, akwai makarantar boko, akwai na masu kuɗi, akwai na talaka. Idan ka ga mutum yanzu ya zama jahili, to shi ya ga dama ya zama jahili. Ko da iyayenka ba sa ka a makaranta ba, idan ka girma kana da damar da zaka sa kanka a makaranta kuma ka nemi ilimi idan iyayenka ba su baka ilimi ba. Saboda haka ku daina ɗauko wasu kisoshi kuna haɗawa da wannan case ɗin. Ku daina wani kumbiya kumbiya, kuna kumbumbiyewa, kuna ɓoɓɓoye maganganu, ku daina. Saboda yanzu akwai ilimi, akwai yawaitar ilimi, yawaitar wayewa da kuma yawaitar ma Abubuwa da dama na zamani. Da yawancin mu akwai abubuwan da muke wanda mu ma mun san cewa ba masu kyau bane, mun sani, kawai dai muna yi ne. So nawa mutum zai yi posting, sai ka yi posting za ka ga posting ɗin nan ma fa bai kamata na yi shi ba, ka je ka goge kuma ka sa shi only my eyes. Saboda haka duk yaron da take tunanin cewa wai abin da baiwar Allah nan ke yi daidai ne, na ga wasu ma fitowa suke suna cewa wai justice for wane, wanda ba za su taɓa yadda a baranta su da cewa wannan wanan faɗan uwansu ba ne, ba su taɓa yadda ba. Ballantana a ce wannan ɗansu ne. An san da cewa hannunka baya ruɓewa ka yanka ka yadda, mun san da cewa, mun san da haka. Saboda haka Murja, ki ji tsoron Allah. Babban abin da zan fara gaya miki kenan, da ke da ire-iren ki da kuma ire-iren mu, dukkan mu ji tsoron Allah. Mu san da cewa a duniya ne mutum zai iya kiran ka ya maka nasiha, a ranar lahira kuma is the day of judgment, ranar da Allah zai hukunta mu ne, ba wai ran da Allah zai jera ba ne yana mana lectures, saboda ya gama mana lectures tun da ya fito mana da Alkur'ani, sannan kuma manzo Allah ya kara mana da hadisai. Saboda haka kake tunanin cewa idan ka je lahira Allah zai tsaya yana tambayan ka me yasa kai abu. Ranar judgment ne, ran da za a zuba ma abubuwan da ka aikata ne a duniya ka kwashe, abinda kuma ka shuka ko ba a duniya ba inda za ka shuka masara ka je ka girba dawa, ko ka shuka shinkafa ka je ka cire wake, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka zalika a lahira ma haka. So we have to be very careful, musamman ma wannan bakin namu, shi zai iya kai mutum wuta, ku fahimta. Sannan kuma gwamnatin Kano, ya kamata a ce tunda kika ɗauki wannan mukamin kika ba Malam Aminu Daurawa, sai ki ƙyale shi, ki zuba mai ido ya aikin da ya kamata. Amma ban ga dalilin da za a zuba mutum aiki gwamnati kuma tana shiga ciki ba. Mun san da cewa gwamnati tana da wannan power, amma muna neman afuwa. Yawa dole mu faɗa ma ita ma gwamnatin gaskiya, amma kuma ita gwamnatin ta yi haƙuri. Abin da nan bai yi tsari ba, babu tsari kwata-kwata. Mutumin ya ɗauko hanya, sai ku zuba mai ido ku ga abin da ya kamata ya yi. Shi ba shi ke yanke hukunci ba, kamar kuma ya gaya muku. Muna zaune muka zo muka ji audio Murja ya fito maganganu na banza, kaza kaza, Malam Daurawa da iyalansa, har akwai wanda take cewa ma ya lalace. Malami, babban malami, ki kalle shi ki cewa ya lalace, wai ai yanzu ya lalace, da ba haka yake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da idan ba a sa shi a 001 a ƙasar nan na malamai ba, za a sa shi a 002 ko 003. Ki fito ki buɗe baki ki ce mana wai ai yanzu ya fara lalacewa. Duka mun ji wannan, ya daure, ya cije, ya haƙura da wannan magana duk da cewa ya ji. To gashi ne mun waye gari da mummunan labari, ya ce ya ajiye aiki, ya ajiye aiki. Saboda haka duk wata yar TikTok da ɗan TikTok da yake ganin cewa abin da yarinyar take yi daidai da kuma abin da mu muke a TikTok ɗin daidai ne, sai ya ci gaba. Dan Allah dan Annabi ku fara yawo tsirara. Ƙarshen rashin kunya kenan ko ba maganar mu ji ake ba. Ku da kuke fita kuke cewa wai ai justice for ita yarinyar nan, ai mata kaza kaza. Dan Allah dan Annabi ku fara yawo tsirara. Mun ga fela ma dan kutumar uban yarinya. Yau sai na haɗa muku da zagi saboda abin nan ya ɓata min rai. A ce babban malami kamar wannan malamin, a ce wai saboda wai wata yar TikTok wai ya bar aiki saboda TikTok. Abun banza, abun wofi, wanda da yawancin mu wannan TikTok din ma ya bata mana rayuwa. Wallahi bata mana rayuwa yi, saboda inda ba a TikTok ba, ba za a san cewa Murja ga abin da take yi ba, misali na rashin kunya da kuma na rashin da'a, ba za a sani ba. To zan zuwan TikTok gashi na yan mata da yawa da yan iska ne sun fito sun bayyana kansu cewa su yan iska ne, sun ma samu promotion wai saboda wannan TikTok din, wai babban malami ya bar aiki. Allah ya tsine mu TikTok din albarka. Wallahi ku ji tsoron Allah. Na rantse da Allah, duk lokacin da aka ce dan adam bai da wanda zai zaunar da shi ya gaya mai gaskiya, to ya taɓe. Wallahi tallahi ka taɓe. Ki ji tsoron Allah, kuma mu ji tsoron Allah dukanmu. Malamai wallahi tallahi magada annabawa ne. Malam Aminu Daurawa ba zai taɓa cutar da Murja ba. Abin da kamar da ba zai cutar da ɗan shi na cikin shi ba. Akwai wanda ma suke cewa ai inda ɗansa ne ya lalace, ai ba zai ɗauke shi ya kai shi prison ba. Malam Aminu Daurawa ne ya kai shi prison? Jahilan banza, jahilan wofi. Ba kotu ban ta kai ta prison? Malam Aminu Daurawa ne ya yanke mata hukunci? Malam Aminu Daurawa bai da hurumin da zai ɗauka mutum ya kai shi prison. Abin ake nufi, ko da polisawan suka kama ka, ai kotu suke kai ka, kotu ba suka kai ta fa. Amma kun zo na kuna maganan jahilai, maganan wawaye wanda ba ku san abin da kuke yi ba. To raina ne ya ɓaci yau akan maganan nan, kuma dole na faɗa na fito. Na ga wasu ma bayan su suka fito suna cewa ba a kyauta mata ba, yanzu sun fito suna cewa wai Aminu Malam Daurawa yana aiki. Oh, yanzu kuka san cewa yana aiki? Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana. Ka ƙyale su su yi duk abin da suka ga dama. Idan yarinya ta cika ita mara kunya ce, ta dinga yawo tsirara. Don ubanki ma mun ga Turawa, wani tsiraici zaki nuna mana bayan ke nan fari can baki? Ga Turawa nan masu yawo tsirara. Saboda haka idan kuna son ku yi kokoyo da Yahudawa ne, dan Allah dan Annabi mu ci gaba. Ai duk abin da ka shuka shi zaka girbe.
Yawa, saboda haka kuma ka san da cewa a duniya ne kake da wanda zai kira ka ya ma nasiha, a lahira kuma Allah Subhanahu Wata'ala hukunci yake yi, ba nasiha ba. Saboda haka wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, Allah ya sa mu dace.
Yo, what's up, what one? Za ku ga Abba Kabir ya fito ya yi wannan magana. Duk da maganan nan, abin nan da yake magana kan shi, bidiyo sunan da kuma ya daɗe, ya daɗe, har Abba, har Daurawa ma ya riga ya yi making solutions, ya sa an yi ɗibi mata waɗanda za su dinga zuwa wannan operation ɗin, an yi gyare-gyare akan wannan issue. But amma duk tun lokacin da abin ya faru, Abba Kabir Usman, Abba Kabir, har yanzu abin na damun Injiniya Abba, har yanzu abin na damun shi. Yan balaja'un nan da aka kama, ana ta tuttusa su, ana masu gora, ana saka su a cikin mota. So abin har yanzu yana damun shi. So shi that's the reason yasa ya fito ya yi magana yanzu. So I just hope da Allah mutane su daina wani tunani wai ko Injiniya Abba wai akwai wani dalili, wai saboda Murja ne yasa ya ba har yayi haka. Ba haka bane. Wannan abin ne yake damun shi na dukan yan balaja'u da ake yi, ana sa su cikin mota, ana sa su cikin napep kamar wasu jakai ko. That was the reason. Humanity, ana magana humanity ne a wurin nan as a human being, ba wai ana magana wai wani abu daban ba. Yawwa, that is just it. So da Allah ku daina wani tunani da Allah. Yawwa,